To yau karatunmu da zamu yi, abin da ya sa na fara bayar da wannan misalin, akwai fi'ili, za mu yi magana akan wato fi'ili. In an ce fi'ili, alfi'ilu aiki, alfi'ilu aiki. To aikin nan ya rabu gida biyu a wajen malaman sarfu nake magana, ya rabu gida biyu. Sai suka ce a wannan kuma gaban muna da fi'ili mai suna al-mujarrad, sannan muna da fi'ili mai suna, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, muna da fi'ili mai suna al-mazidu. Al-mujarrad, al-mazid, al-mujarrad, al-mazid fihi. Wannan matakin farko kenan. A muna da fi'ili al-mujarrad, goron fi'ili wanda bai da aure, shine al-mujarrad, wanda asalinsa haka yake, mujarrad, mujarradinsa yanda harufansa suke, kana zara harafi ɗaya ya wargaje, ba daidai yake yi ba. In ka ƙara shi kuma ya tashi daga mujarrad, kayi mai aure, ya koma mazidi. Idan an ce fi'ili mujarrad, shine goron fi'ili wanda asalinsa haka yake, kana cire harafi ɗaya a jikinsa ya rikice, ya burkice, zaka ga bai da ma'ana, ba fi'ili bane. Wannan shi ake kira mujarrad. Sannan muna da mazidi, mazidi wanda shi kuma ya tashi daga mujarrad, ya yi aure, an ƙara masa daga ziyada, an ƙara masa harafi ɗaya, ko an ƙara masa harafi biyu, ko an ƙara masa harafi uku. Wannan shi ake kira da fi'ili almazidu fihi, wanda aka yi mai ƙari a cikinsa. Almujarrad wanda yake tsaraitacce shi kaɗai, almazidu wanda aka yi mai ƙari. To shi wannan mujarrad ɗin a wannan matakin da muke, shi mujarrad ɗin nan ya rabu gida biyu, ya rabu gida biyu. Muna da thulasi, sannan in an ce mujarrad, almujarrad, muna da as-sulasi. Bari mu satin da mun sa alif da lamun a jikin almujarrad ɗin, shi ma as-sulasi ɗin mu sa mai alif da lamun. Muna da almujarrad as-sulasi, goron fi'ili amma wanda asalinsa as-sulasi, harufa uku kawai yake da shi. Almujarrad goron fi'ili as-sulasi wanda harufa uku kawai yake da shi. Sannan muna da almujarrad goron fi'ili ar-ruba'i wanda asalinsa harafi huɗu yake da shi, asalinsa harafi huɗu yake da shi, harafi huɗu yake da shi. Ma'ana muna da fi'ili wanda asalinsa ba ƙari aka yi masa ba, haka ya zo, haka aka haife shi, as-sulasi, harafi uku, sai ya zamanto al-mujarrad as-sulasi. Muna da al-mujarrad wanda yake goron fi'ili, haka yake asalinsa, haka aka haife shi. Muna da al-mujarrad ar-ruba'i wanda shi kuma harafi huɗu yake da shi. To idan mun zo mun gama da al-mujarrad, sai wajen al-mazid fihi. Almazid fihi shine fi'ilin da aka yi masa ƙari a cikinsa, aka yi masa ƙari, harafinsa yana nan, an haife shi misali da harafi uku, sai aka ƙara mai harafi ɗaya, kaga ya zama huɗu. Ko an haife shi da harafi huɗu, aka ƙara mai harafi ɗaya ko biyu, ya zama biyar ko shida. To a nan abin da za a gane shine shi ma wannan heka ce ya rabu gida biyu kaman wancan. Muna da shi ma as-sulasi, muna da as-sulasi, muna da kuma ar-ruba'i. Shi ma muna da almazidus fihi, muna da almazidus sulasi, muna da almazid ar-ruba'i. Ma'ana fi'ilin da aka yi masa ƙari amma asalinsa sulasi ne, uku ne asalinsa, kagan an yi mai ƙari sai ya zama nawa? Huɗu. Muna da almazid wanda aka yi mai ƙari ar-ruba'i, wanda asalinsa huɗu ne amma da aka yi mai ƙari sai ya zama biyar. Ma'ana in ka shigo gidan mazidi ka kawo sulasi, sai ya tashi daga harafinsa uku sai ya koma huɗu. Idan ka shigo gidan mazidi ka kawo ruba'i, sai ya tashi daga harafinsa huɗu sai ya koma nawa? Biyar. To waɗannan su ne alfi'ilu almujarrad da alfilu almazid, alfilu almujarrad da alfilu almazid, المجرد الثلاثي، المجرد الرباعي، المزيد الثلاثي، المزيد الرباعي. Haka filin yake tafiya. Bar ku ga misali kowanne. Misali nan gidan sulasi, kaman ka ce zahaba, zahaba ya tafi.
Za ku ga wannan zahaban asalinsa mujarradi sulasi ne, harafi uku ne, zalun, ha'un, ba'un, shi kenan iya harufansa. Da za ka cire zalun ɗin, hibi, za ka ga ma'anan zahaba ba za ta fito ba. Da za ka cire ha'un, zibi, za ka ga ma'anan zahaba ba za ta fito ba. Da za ka cire ba'un, zihi, za ka ga ma'anan zahaba ba za ta fito ba. Asalinsa harafi uku yake da shi, zalun, ha'un, ba'un. Sai ka ce zaha ba sannan ma'anar za ta fito maka ƙarara. Shi suke kira da almujarrad, goran fi'ili as-sulasi wanda harafinsa uku ne. Sannan muna da arruba'i wanda shine kamar ne ba'asara. Ba'asara, ku lura, ba'un, ainun, sa'un, ra'un, harafi huɗu. Wannan shi ma asalinsa goran fi'ili ne, a ainihinsa mujarrad ne, amma arruba'i shi kuma harafi huɗu yake da shi. Da zaka cire ba'un, zaka ga ma'anan ba'asara ba za ta fito ba. Da zaka cire ra'un, zaka ga ma'anan ba'asara ba za ta fito ba. Shi suke kira da almujarrad arruba'i. Wannan shi suke kira da almujarrad arruba'i. Yawwa, to bayan wannan in ka gama sai ka zo wajen a wato sulasi. In ka zo wajen sulasi mazidi wanda aka yi ƙari a cikinsa, bari mu ɗauki wannan wanda yake asalinsa mujarradi din da wannan wanda yake asalinsa mujarradi din, mu yi musu ƙari a cikinsu, sai su tashi daga mujarrad a sulasi ko ruba'i sai su koma mazid ruba'i, sulasi ko ruba'i. Misali, in ka ɗauka ka yi haka, wannan zahaba ɗin sai ka ɗauko ka yi mata ƙari da hamza a farko, sai ka ce a zahaba, a zahaba. Kaga ya tashi daga zahaba ya koma azahaba. Don haka wannan sulasi ne mujarrad asalinsa, ɗaya, biyu, uku. Wannan kuma mazidi ne, an yi ƙari a cikinsa. Za ku ga an ƙara hamza, azahaba. Ga zahaba ɗinka, sai ka ƙara hamza, sai zamanto azahaba. To kana yin ƙari ma'ana sai ya canza, zahaba ya tafi, azahaba ya tafiyar. Sannan wannan ba'asara ɗin shi kuma ruba'i ne mujarrad, amma da ya zo sai ya aure a nan, mazidi amma ruba'i, sai ya koma me? Ta taba'a sara, taba'asara. Ba'asara ya watsa, taba'asara ya watsu. Mudawa'a, ba'asara ya watsa, kaman ka ɗauki kuɗi bunch haka, rafan kuɗi, ka yi haka ka watsa su sama, ko ka ɗibi ganye ko takardu ka watsa su, sai a ce ba'asara, ba'asara. In kuma abin ganyen da ya taru din shi da kansa ya watsi, ba wani ne ya watsa su ba, sai a ce ta ba'asaratil auraqu, ganyen ta watsu da kanta ko ganyen ya watsu da kansa. Nan kuma ba asara, wani ne ya ɗauka ya watsa. To kun ga ma'ana ya canza. A nan arruba'i almujarrad ya watsa, a nan almazid arruba'i ya watsu, ma'anansa ya canza. To wannan shine ake kiransa alfi'ilu almujarrad da alfi'il almazid fihi. To almujarrad yana da sulasi mai harafi uku, yana da ruba'i mai harafi huɗu. Sannan almazid wanda aka yi masa ƙari, ma'ana fi'ili mai aure kenan, an yi masa ƙari. As-sulasi wanda akwai almazidu sulasi wanda aka yi masa ƙari amma sulasi ne, asalinsa sulasi ne sai aka yi masa ƙari. Akwai almazid ar-ruba'i, akwai wanda aka yi asalinsa ruba'i ne sai aka yi masa ƙari. To wannan shine yake abin da ake kira da alfil mujarrad wa alfil almazid. To bari mu duba littafin mu ga me malam ya ce mana a littafin. Tun da yawanci ana da shi, zan karanta ne, ba zan na ba da misali a nan, zan karanta, ba zan abin nan ba insha Allah. Al-mujarrad, alfilul mujarrad wal mazid fi, fili mujarrad da mazid fi. Tunda mun yi wannan misalin, yanzu za ku gane in na karanta. Khulasa, ga ka'ida ta ce: alfilu ala qismaini, fi'ili ya rabu gida biyu. Mujarradun, muna da fi'ili mujarrad, wa mazidun fihi, da fi'ilin kuma da aka yi ƙari a cikinsa, goron fi'ili shi suke kira da mujarrad. Sannan muna da mazid fihi, fi'ilin da aka yi masa ƙari. Sai ya ce fal mujarradu, shi wannan mujarrad ɗin, ismani, ya rabu gida biyu. Mujarradun sulasi, akwai mujarrad sulasi wanda goro ne, asalin harafi uku ne. Wa mujarradun ruba'i, Akwai kuma mujarradun ruba'i, wanda asalinsa goro ne amma harafi huɗu yake da shi. Misalin misalin daraba. Daraba za ku ga asalinsa harafi uku ne, da raba, da kuma mi ƙaruba, da kuma mi hafiza. Waɗannan za ku gan su duk harufa uku ne, don haka sun zamanto mai mujarrad amma mai as-sulasi, mujarrad as-sulasi. Sannan wal mazidu, sannan suka ce wa mujarradun ruba'i, da mujarradun ruba'i. Shi kuma mujarradun ruba'i suka ce wanda asalinsa goro ne amma harafi huɗu yake da shi. Misalin shi kuma ƙahaƙara da haraja basmala. Ƙahaƙara, ƙahaƙara, ƙahaƙara da haraja basmala. Ma ma'anan ƙahaƙara? Ƙahaƙara da haraja basmala, waɗannan za ku gan su su kuma gaba ɗayan su harufa huɗu huɗu ne suke da shi. Asalin su mujarradai ne, gorayen fi'ili ne, amma masu harafi nawa? Ruba'i, masu harafi huɗu. Su ne ƙahaƙara da haraja basmala. Ƙahaƙara ya ja da baya, da haraja, da haraja ya yi shot, ka buga ƙwallo, ka buga ta da ƙafanka, shi ake cewa da haraja, ya buga ƙwallo. Basmala ya yi bismillah. To waɗannan za ku gansu su asalin su gaba ɗayan su ruba'iyai ne amma mujarradai. Sannan wal mazidu fihi, muna da fi'ili mazidun fihi, muna da fi'ili wanda aka yi masa ƙari, ya tashi daga harafi uku aka ƙara mai harafi ɗaya sai ya koma mazidun ruba'i. To a lura, kar ka zo ka ga fi'ili mai harafi huɗu wannan kaman azahaba, ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ce ai azahaba ɗin nan fi'ili ne ruba'i. Ba ruba'i ba ne, sulasi ne amma mazidi. Haka kar ka zo ka ga fi'ili kaman ba'asara sai ka ce a'a, wannan ai fi'ili ne wanda yake, ko ka ga fi'ili kaman ta ba'asara, ta ba'asara, sai ka ce ai wannan fi'ili ne wanda yake ruba'i, ba ruba wanda yake wato mazi, wanda yake ruba'i mujarrad. A ba ruba'i mujarrad ba ne, mazidi ne, ruba'i mazidi ne. To haka abin yake tafiya. To shine ya ce wal mazidu fihi qismani, shi ma mazidun fihi ɗin nan qismani, ya rabu gida biyu aidan. Shi ma mazidun sulasi, akwai wanda aka yi masa ƙari amma sulasi, asalin sa harafi uku ne, kamar me? Kaman ka ce a zahaba. Kaga asalin sa harafi uku ne, in ka cire harafin ƙarin alif ɗin nan zaka ga ya koma ma zahabanka, amma da ka sa alif hamza ɗin nan, afwan, ba alif ba, da ka sa hamza ɗin nan sai ya zamanto mazidun ne amma sulasi, asalin sa harafi uku ne. Kamar misalin ƙatala, ƙatala, kamar misalin ƙatala, za ku ga asalin ƙatala, asalin fi'ilin ƙatala ne. Ƙatala, kun ga harafi uku. To amma sai aka zo tsakiya nan sai aka samu alif, sai aka ƙara mai wannan alif ɗin, ya zamanto mazidun ne amma sulasi, asalin sa harafi uku ne, kuma dole ma'anansa zai canza. An gane? Sai sa nan ƙatala ya kashe, ƙatala ya yi yaƙi, ya yi faɗa ko ya yaƙi wanda ya yaƙi shi. Shi ne suke kira wannan alifun ne dullu alal musharakati baina, ko ta dullu alal musharakati baina tarafaini. Wannan alif ne da take gwada ɓangare biyu ne suka yi abin. In ka zo ka ce katala, kai kadai ka je ka kashe shi, amma an ce katala ya nemi ya kashe ka, kai ma ka nemi ka kashe shi. Sai sa Allah zaka ji a cikin Alqur'ani yana cewa qatilu, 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 ma'ana ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku, wanda ba su yaƙe ku ba kar ku yaƙe su. Allah bai ce uqtulu ba, sai ya ce qatilu, ma'ana ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Wasu zaka ji suna fassara hadisin da cewa umirtu, an umarce ni, an uqatilan nasa, sai su yi fassaran wannan ma'anan umirtu an aqtulan nasa, an umarce ni in kashe mutane. La, ba haka hadisin yake ba. Ma'ana umirtu, an umarce ni, an uqatila, in yaƙi waɗanda suke yaƙana daga cikin mutane.
Wanda bai yaƙe ni ba fa, sai a koma asali, la ikraha fi din, qad tabayyana rushdu min al-ghay, qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun. Haka asalin abin yake. To kaga harafi ɗaya, na taba jin Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, yana cewa Allah ya ce qatilu qatilu, Allah ya ce ku kashe su, ya ce to ni me zan ce? To kaga anan ya samu matsala. Matsalar da ya samu shine ba Allah yana nufin qatilu ku kashe su ba, Allah yana nufin in sun yaƙe ku, ku yaƙe su. Wannan kuma ai ka'ida ne yanda dama Qur'ani ya tabbatar, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya umarni waɗanda ake yaƙan su, ake kashe su, Allah ya ce ku ba ku mai da martani. Ma'ana kaga shine ma'anan qatilu qatilul ladina, ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku. Kaman an duba cikin Suratul Tauba ta zo da waɗannan abubuwan ƙarara. To shine a nan zaka ga kaga can harafi ɗaya kawai ya ɓatar da shi, ya kasa gane bambanci. To shine wal mazidu fi qismani, shi ma mazidun fi qismani ne. Akwai mazidun sulasi, mazidi sulasi wanda asalin harafi uku ne amma aka yi mai ƙari, kaman ƙatala, kaman istaftaha, kaman kalman fataha. Fataha sai aka yi ƙari, sai aka kawo hamza, sinun, ta'un, aka ƙara wannan harfa ukun, sannan sai aka kawo fataha ɗin, sai aka kawo kalman fataha ɗin, istaftaha. To kun gani, ma'ana shi ma daga fataha ya koma istaftaha. Ma'ana wannan fataha ɗin, istaftaha ɗin nan mazidi ne bi salasati aharuf, hamza, sinun, ta'un, an ƙara mai harafi uku, shi ma dole ma'anansa zai canza. Shine fataha ya buɗe, istaftaha ya nemi ya buɗe, alima ya sani, ista'alama ya nemi sani, ƙara ya karanta, istaqara ya nemi ya karanta, kataba ya rubuta, istaktaba ya nemi ya rubuta. To haka ne wannan hamza, sinin, ta'un su suna ba da ma'anan nema ne in an yi ƙari da su. To kun ga wannan dukkan su mazidun ne amma dukkan su sulasi. Sai wa mazidun ruba'i, akwai mazidun ruba'i wanda shi asalin sa harafi huɗu ne amma an yi mai ƙari, kaman me? Kaman me? Ƙahaƙara, kaman ƙahaƙara. In ka ce ƙahaƙara, to bari ku ga ƙarinsa. Ƙarinsa sai ya zamanto ta ƙahaƙara, ta ƙahaƙara. Kun ga ya zamanto harafi biyar, an ƙara mai ta'u. Sannan akwai ma'ana wannan ne mujarradun ruba'i ɗinsa, sannan wannan mazidun ruba'i ɗinsa. Sannan akwai a harjama, harjama, harjama. Kun ga huɗu, sai aka yi mai ƙari, shi ma sai ya zamanto ihranjama, ihranjama. Sai aka yi ƙarin hamza, aka yi ƙarin nunin, aka yi mai ƙari, mazidun wannan bi harfin, wannan mazidun bi harfaini, ihranjama. Wannan sai su zamanto wato wannan ƙahaƙara, wato mujarradun ruba'i, ta ƙahaƙara mazidun ruba'i, harjama mujarradun ruba'i, ihranjama mazidun ruba'i. Sannan sai alfilul mujarrad. Mala ya ce fili mujarrad huwa ma kana jami'u hurufi asaliya. In an ce mujarrad, sawa'un ruba'i ne ko sulasi, shine wanda jami'u hurufihi, dukkan harufansa, asaliyatun, suka zamanto na ainihi. Wal mazidu fihi, shi kuma an ce fi'ilin da aka yi mai ƙari, ma tarakkaba min hurufin asaliya, wanda ya fara daga kan harufan fi'ili na ainihi. Ga fi'ili ya rufa na ainihi din, sai ya zo ya yi ƙari a kansu, ya hawa daga kan waɗannan fi'ili na ainihi din. Wa za a min hurufin asaliyatin wa za'ida, ya yi ƙari akan waɗannan fi'ili din. To shine wannan gaba ɗaya fi'ilin. Idan an duba za a ga ga al'amsila, ya ce alfi'ilul mujarrad amsila: qarubal makanu, la'ibal waladu, khajilal jabanu. Qarubal makanu, gurin yayi kusa. La'ibal waladu, yaron yayi wasa. Khajilal jabanu, mara abin nan, rago ya ji kunya. Kun ga qaruba, la'iba, khajila, dukkan su fi'ilai ne waɗanda suke asalin su sulasiyai gaba ɗayan su, amma sulasiyai ne asalin su mujarradun sulasi gaba ɗayan su. Idan kana neman mujarradun ruba'i, sai ka zo nan, ya ce maka harjamar ra'i al'ibla, wato Makiyayin ya tara raƙuman, makiyayin ya tara raƙuman. Da harajal waladul kurrata, yaro ya buga ƙwallo. Ba asarar tilmizul auraka, dan makaranta ya watsa takardu sama. To kaga harjama da haraja ba asara gaba ɗayan su mujarradai ne amma riba'iyai waɗanda suke da harufa hurhudu. Wannan kenan. To idan mun dawo ƙasa, misalai na ƙasa nan kuma zai baka mazidun ne amma sulasi, wato fi'ilai ne masu harafi uku a asalinsu amma an yi musu ƙari sai suka tashi daga mujarradai suka koma mazidai. Kaman qarrabal walidul walada, mahaifi ya kusanto da ɗansa. Kaga ƙaruba ya yi kusa, gurin ya yi kusa. Ƙarraba ya kusanto da, akwai bambanci tsakanin ya yi kusa da ya kusanto da. Kaga ƙarraba ya kusanto da alwalidu, mahaifi ya kusanto da alwala da yaransa. Nan an ce la'ibal waladi, yaro ya yi wasa. Nan kuma sai aka ce la'abas sabiyul qidda, yaron ya yi wasa wa kyanwa. La'ibal waladi can shi kadai ya yi wasa, nan kuma la'abas sabiyul qidda, yaron ya yi wa kyanwa ko kuliya ya yi mata wasa. Akhjala shuja'ul jubana, akhjala ash-shuja'u aljubana, jarumin ya sa rago ya ji kunya. Kaga da can khajilal jabanu, mai matsoraci ya ji kunya, nan kuma akhjalal shuja'u, jarumin ne ya sa shi aljabana din ya ji kunya. Akhjala ya sa shi ya ji kunya, ka ya kunyatar da shi. Khajila ya ji kunya, akhjala ya kunyatar da shi. To za ku ga waɗannan fi'ilai na sama ƙwaya uku ɗin nan dukkan su sulasi ne. Qaruba ya zamanto mazidi qarraba, la'iba ya zamanto mazidi la'aba, khajila ya zamanto mazidi akhjala. To haka in ka zo wajen ruba'i ɗinsa ma za ka gani a ƙasa nan, ihiran jamal Ibnu, raƙumin sun taru. Tadaharajatil kuratu, ƙwallon ta yi sama ta bugu ita kaɗai. Ta ba'asaratil auraku, fefan ko takardu sun watse. To kaga harjama mujarradun ruba'i, ihiran jama mazidun ruba'i saboda an yi mai ƙari a cikinsa bi harfaini. Da haraja ya buga, ta daharajatil kuratu, ta daharaja shi ma zaka ga shi kuma mazidun ruba'i. Ba'athara mujarradun ruba'i, ta ba'athara shi kuma mazidun ruba'i. To wannan shine mala ya ce albas ga albas. Idza tatabba'na hadhihi al-amsila, idan muka bibiyi wannan misalan, wajadna anna al-qism al-awwala, za mu ga yanki na farko wanda su ne qarubal makanu, la'ibal waladu, khajilal jabanu. Yace za mu ga wannan yankin na farko kenan min ad-da'ifatul ula, a yankin farko, mushtamilun yana ƙunshi ala hadhihi al-af'ali, da waɗannan ayyuka, la'iba, qaruba, khajila. Yace wa inna kullam minha, kowane fi'ili daga cikin wannan aikin, murakkabun min salasati ahruf, za mu ga kawai ya hauhawa ne daga kan harufa uku, asalin sa harafi uku ne. A rufi usulin, wanda asalin su harafi uku ne. Fa tusamma bidalika, saboda tunda asalin su harafi uku ne ake kiran su af'alan sulasiyya, ayyuka masu harafi uku mujarrada waɗanda suke goraye, haka suke asalin su. Wa in ta'ammalna al-qism al-awwal min ad-da'ifati thaniya, idan kuma muka ƙara lura da ƙisimin farko a ɓangare na biyu wajen gidan ruba'i kenan, wajadnahu muhtawiyan alal af'al thulathiyya almutaqaddima. Yace afwan, ba gidan ruba'i ba, gida na uku. Yace wajadnahu alal af'al thulathiyya almutaqaddima ma ziyada, za mu ga cewa ya ƙunshi waɗannan harufa uku uku din da muka gabatar, la'iba, qaruba, kajila, amma ma ziyadatin, tare da ƙari. Shine aka ce qarraba, la'aba, akhjala ala hurufi al asliya, an yi ƙari akan harufan su na ainihi. Fa tusamma bidhalika af'alan sulasiyya mazida, dan haka ake kiransu fi'ilai yan uku amma masu ƙari a cikinsu. Wa in ta'ammalna amsilatal qism sani, idan mun lura da misalai na kisimi biyu, min da'ifatul ula, a yankin farko wajen gidan ruba'i kenan, wajadna fiha af'alan yashtamilu kullu wahidin minha ala arba'ati ahrufin usul, za mu ga kowanne yana kunshe da harufa huɗu ne, wanda kuma harufan nan na ainihi ne harufa hudun nan. Fahiya af'alur ruba'iyya, za mu ga dukkan su ayyuka ruba'iyyai ne mujarrada waɗanda suke goraye. Wal qismul akhir, shi kuma ɓangaren ƙarshe, min daifati saniya, ɓangare a yanki na biyu, fi tilkal af'al, za mu ga ya ƙunshi waɗannan ayyukan dai ruba'iyyan nan dai bi ainiha, su da kansu, amma fa ma ziyadatin, za a ga an yi ƙari a cikin su, ala hurufiyal asaliya, akan harufan su na ainihi. Fa hiya af'alur ruba'iyya mazida fiya, dan haka sun zamanto fi'ilai ne ruba'iyyai masu harafi huɗu amma mazida fiha, wanda aka yi ƙari a cikinsu. To a nan Ga wani misali da malam ya kawo, ya ce kai assignment ne zai baka, ya ce maka ga assignment din, ya ce iti bi qit'atin saghira min insha'ika mushtamila ala thalathati af'alin mujarrada wa ala thalathati af'alin mujarrada wa salasa min al-mazid. Ka kawo wani kiɗa dan wani yankin labari da larabcin ka na kanka, kai da kanka zaka ka rubuta larabcin. Kila yau ka dan fita, wani abu ya dan same ka ko wani abu ya dan faru da kai, sai ya ce maka ka kawo wannan labarin, amma labarin ya ƙunshi ala salasati af'alin, ayyuka uku mujarrada waɗanda suke mujarradai, wa salasa min al-mazid, waɗansu ayyukan kuma sulasiyai guda uku mujarradai da mazidiyai guda uku mujarradai. Sai na biyu kuma ya ce maka hadhihi af'alun min al-mujarrad wal mazid fihi fafrid kulla qismin biwadin makhsusin. Ga wasu ayyuka ya kawo muku mujarradai da mazidai, sai ya ce fafrid kulla qismin, ka ware kowane kisimi shi kaɗansa, biwadin makhsusin, kai mai jadwalinsa shi shi kaɗai. A hasana, hasiba, ta'allama, in qada, harjama, qash'ara, tamtama, iqsha'arra, taqahqara, tabakhtara, sami'a, hafiza, istaftaha, alima, takarrama. Waɗannan su ne aikin da mala yake so ka ware, ka ware sulasiyai mujarradai, sulasiyai mazidai, ruba'iyai mujarradai, ruba'iyai mazidai. Abinda malam yake so a kai kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an ce fassaran su ai ba wani abin nan ba ne. Idan an ce ahsana ya kyautata, hasiba ya zaci, ta'allama shine nake fassarawa, ta'allama ya koya. Kun ga alima ya sani, allama ya sanar, ta'allama ya koya. Kun ga yadda sarfu yake caccanza manonin ko? In kada ya yanke, harjama shine wato ya me yake cewa, ya yi baya-baya ko ya tara. Sai kuma tamtama, ya yi tantama a cikin maganansa, shine dai tantama da Hausa, kaman ka dinga ya naji kana tantama a zancenka. Sai iqsha arra, ya takure jikinsa, ya motse saboda ko kana jin sanyi ko wani abu haka. Ta ƙahaƙara ya ja da baya. Tabaktara ya yi tafiyan takama, yana tafiya yana kwambo, shine tabaktara. Sami'a ya ji, hafiza ya kiyaye, istafta ya nemi a buɗe, alima ya sani, takarrama ma'ana ya kyautata, takarrama ya kyautata. To ala halin wannan shine darasi na biyar insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai a je a duba abin da ba a gane ba kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai a yi tambaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Riqiya kana haka ne dama ko? Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa mu dace.